'Yar uwa mai daraja, ya ke 'yar uwata da kike Biladal Haramai, ya ke 'yar uwata da kike Maka ko Madina, wannan ke kuma albishir ne naki ke ma, kuma gaisuwa ce taki dai a gurin. In kin so wa kanki alkhairi, za a yi miki albishir 'yar uwa. In kuma kika cuci kanki, kin ga a nan za a yi miki jaje, za a gaisanta miki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fala tadlimu fihinna anfusukum. A cikin wannan watattuka 'yar uwa, musamman mu da muke cikin wannan ƙasa mai tsarki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yarid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabil alim a surat al-hajj. 'Yar uwa, wannan 'yar uwa ƙasashe da Allah ya tsarkaka su ya ɗaukaka su. Shin kin san duk abin da kika yi a cikin wannan ƙasa mai tsarki, in na lada ne Allah iya ba a fa miki ladan. To 'yar uwa, ki koka da na zunubi, ki ga girman Allah, ki ji tsoron Allah. 'Yan uwana, me zai same mu, musamman 'yan uwa mata, illa man rahimallah. Da kwai fa na kirki da yawa, bana jama'i. Da kwai na kirki wanda Allah ya musu albarka ya ƙara yawaita irinsu, amma kuma lalataccen ma da ɗan kabrinsu. Da haka 'yar uwa, ki zauna ki yi shawara da kanki, ki kori shaiɗan, ki yi ma kanki kiyamar laili, ki zauna jalsat mahasaba, ki hasaba kanki 'yar uwa mai taron albarka. Ki ga menene kike yi wanda ya dace, menene kike wanda bai dace ba. Ya rayuwarki take da mahaifanki tun ma kina ɗakin mahaifanki 'yar uwa? Ya rayuwarki take da 'yan uwanki? Ya rayuwarki take da dangin uwa da na uba? Ya rayuwarki da maƙwabta? Washin 'yar uwa, ya rayuwarki take kasancewa da ke da ƙawayenki? Saliha ce ke da kowa yake so yi koyi da ke? Ko kuma yarinya ce yarinyar banza, ko kuma macer banza wanda kowa ba ta guri a ce ƙawar 'yarta ce, ko kuma namiji a ce abokiyar matarsa ce? To don haka 'yar uwa mai tarin albarka, kyau dai ba kyan sura ba ne, kyan zuciya shine kyawu. Ki ji tsoron Allah. Wannan zuciya ita ya kamata kullum ki yi ta ma kwalliya da mai 'yar uwa, da taƙawar Allah subhanahu wata'ala, da tsoron Allah, da muraƙabar Allah ake adon zuciya. Kin shakalta da adon gangan jikinki 'yar uwa, kin bar zuciyarki ta ruɓe, ta ruɓe, ta ruɓe 'yar uwa. A raira miki ayar Allah, tsikar jikinki bata tashi ba. A fasarta miki ita, hawayenki bai daga ba 'yar uwa. Ke da karan kanki ki zauna ki lissafi me kike wanda ya kamata, me kike wanda bai kamata ba. Allah baya so ki daina, babu wannan a rayuwanki. Duniya kika ba gaba, duniya ita ce gabanki 'yar uwa. To wallahi ji tsoron Allah, ki rinka tuna lahira ki ko yau ko gobe. 'Yar uwa mai daraja, wai kin kai ya Aisha, kin kai ya Khadija, ko ya Hafsa, ko kuma Zainab, ko kuma Sauda 'yar uwa, ko kuma kin kai ya Juwairiya, ko kuma Umm Salama? 'Yar uwa, wa kika kai ke a takalman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu? Wa kika kai 'yar uwa, wa kika kamu? Shin kin san matsayinki bai kai nasu ba 'yar uwa? Na sani kin sani matsayin mu menene su. Kin kai ya sayyidat nisa ahlul janna 'yar uwa? Kin kai ya Fatima ta Zahra? Kin kai ya 'ya'yan shi su Ummu Kalsuma? 'Yar uwa, ban kai ba, biki kai ba. Kalla wallah. To Allah subhanahu wata'ala yake musu gargaɗi 'yar uwa, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin surat al-Ahzab. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. Uwa mai daraja, Allah fa yake kira ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don wanda ya zo da alfahasha da zunubi 'yar uwa, za a linka mata azaba a mai 'yar uwa, ضعفين يضاعف لها العذاب.
A gurin Allah subhanahu wa ta'ala wannan ba wani abu ba ne mai wahala, abu ne mai sauƙi yar uwa. Kamar yadda kika sani na sani yar uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da zai gagare shi a lokacin da ya so, a lokacin da ya ga dama. Da haka ki ji tsoron Allah, kake koma a gurin Allah kina aikata asha, kina abin da ba su dace ba. Musamman wannan lokaci shedan yaron jaye mutane da yawa, ya ɗauki hankalinmu. Ga sunan abubuwa wanda na haramun ne yar uwa, ba a halatta su ba, amma mafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna aikatawa.